Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba majalisar dokoki ta ƙasa bisa tantance tare da tabbatar da Janar Christopher Musa a matsayin ministan tsaro ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce sama da mutane miliyan 2 ne suka kammala rajistar katin zaɓe ta dindindin. Masu bauta 38 da aka yi garkuwa da su a wata coci a jihar Kwara sun shaƙi iskar 'yanci. Yayin da hukumar kula da cunkoson ababen hawa a Kano Karota ta ce za ta bi sahu domin tabbatar da hana yin acaɓa a ƙananan hukumomi 9 na birnin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 13 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 4 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Wato Disamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa Majalisar Dattawa ta ƙasa bisa gaggauta tantancewa da kuma tabbatar da tsohon minista, wato tsohon babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa matsayin ministan tsaron ƙasa. Shugaban Tinubu ne dai ya aike da sunan Janar Christopher Musa gaban majalisar a ranar Talata bayan da ministan tsaro, wato tsohon ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi murabus daga kujerarsa a ranar Litinin. Majalisar dai ta tantance Janar Musa a jiya Laraba a zauren majalisar. Shugaba Tinubu ya yaba wa majalisar bisa tantance shi da ta yi a kan lokaci tare da tabbatar da shi. Naɗin Christopher Musa dai na zuwa ne ƙasa da watanni 2 da ya yi murabus daga kujerarsa matsayin babban hafsan tsaron ƙasa. Janar Musa, wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Janar Musa bisa ƙwarin gwiwarsa da yaƙinin cewar zai yi hoɓɓasa wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Sannan shugaban ya yi wa Najeriya addu'a na fatan dacewa tare da wato samun nasara wajen yaƙi da ta'addanci. Sabon ministan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ya ce a zamaninsa ba zai yarda da yin sulhu da 'yan ta'adda a ƙasar ba. Janar Musa ya bayyana haka ne yayin da ake tantance shi a gaban majalisar wato dattawa ta ƙasa a jiya Laraba, wanda ya ce yin sulhu da 'yan ta'adda yana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Tantance Musa dai na zuwa ne yayin da majalisar ta nemi a tabbatar da gudanar da shari'o'in ta'addanci a fili domin rage yawaitar aikata laifukan ta'addanci da tashin hankali a ƙasar. Janar Musa ya ce ya zama wajibi in dai ana son a yi yaƙi da rashin tsaro har sai an samar da cikakken rumbun bayanan 'yan ƙasa tare da danganta su da tsaro da banki da kuma tsarin tantance mutum. A cewarsa, ya zama wajibi a daina tattaunawa da kuma biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga a Najeriya. Yayin jawabinsa, Janar Musa ya tsaya tsayin daka cewar gwamnatoci dole su guji duk wani nau'i na wato tattaunawa da masu aikata ta'addanci domin hakan na ƙarfafa musu gwiwa ne karam. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da cewar zuwa yanzu an yi wa mutane miliyan 2.57 rijistar katin zaɓe na dindindin wanda aka kammala. Hukumar dai ta ce a cikin 'yan Najeriya miliyan 9 da suka fara yin rijistar katin zaɓen ta intanet, mutane miliyan 2.57 ne suka kammala rijistar. Daraktar wayar da kan jama'a Victoria Eta-Messi ce ta bayyana haka a Wato wanda ta ce jihar Osun ita ce tafi yawan sabbin masu rajista da mutane 200,251, sannan Kano da mutane 151,604, sai jihar Imo da mutane 144,912, da kuma jihar Sokoto wanda aka samu ƙarin mutane 141,526. Jihohin da suka fi ƙarancin masu rajista sun haɗa da Ekiti da Abia da Ondo, sai Enugu da Ebonyi. Jami'an INEC da masu sa ido sun ce babban dalilin giɓin shi ne mutane da dama na fara rajistar ne amma ba sa samun damar kammala ɗaukar hoto da sauran bayanan. Jami'in hulɗa da jama'a ta INEC, Wilfred Ifoga, ya ce matsalolin aiki na kuma wato da kuma lokaci ma na hana mutane kammala rajistar, sannan wasu da suka fara a ƙarshen wato a ƙasashen waje ba su samu damar kammalawa ba bayan dawowa Najeriya. Hukumar dai ta bayar da damar wato yin rajista ga waɗanda katinsu ya lalace ko ya ɓata ko yake da matsala domin yin gyara, da kuma sabbin waɗanda za su yi rajistar ga mutane waɗanda suka kai shekaru 18 'yan Najeriya kuma ba su da katin zaɓen. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Alhassan Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Almas. A taƙaice mu ne wakilan kamfanin Almas da suke a ƙasar India, to mu ne wakilan su a Najeriya, mu ne muke riƙe da wannan kamfani a Najeriya. Kusan tun shekara 12 muka fara shigo da wannan kaya na Almas saboda nagartarsu da ingancinsu da ƙanshi da suke da su, kalaluwa masu daɗi. Cikin yadda Allah, a yanzu kusan wannan turare namu ya mamaye ko ina a Najeriya har zuwa wasu ƙasashe ma maƙota, abin da ya kama tun daga Chadi, Niger, a Kamaru da Ghana da sauransu. Daga ko'ina ana zuwa a sai kaya a gurinmu. Alhamdulillahi a bisa wannan karɓuwa da muka samu. To kamar inda duk manyan kamfanonuwa suke yi, idan shekara ta zo ana yin trade fair wanda kamfani yake zuwa ya baje kolin kayayyakinsa, wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ya ƙara sani. To mu ma wannan kamfani namu na Almas, cikin ikon Allah mu ma mun shigo wannan layi, mun zo wannan trade fair da ake yi a Kano, mun zo mun baje kolin kayayyakin mu kuma mun sauke musu farashi domin kowa da kowa ya samu ya jaraba ya ji irin ingancin wannan kayan namu. Ga sauƙi, ga inganci, ga biyan buƙata.
Mai suna Almas Company, muna sai da turaruka kala-kala, iri-iri. Akwai 6 mil, akwai 25 mil, akwai kuma na tasa. Bayan nan wannan karan mun zo wannan waje inda ake baje koli, babban layi. Idan ka shigo layi na biyu, sannan rumfa ta biyu ita ma. Sannan bayan nan mun yi discount saboda wannan baje kolin da ake yi, akwai turarurrukan da muka yi discount. Sannan bayan wannan baje kolin muna da branches. Babban branch ɗinmu na head office ɗinmu a Kano yake, a kasuwar Sabon Gari. Sannan muna da wasu branches ɗin a wasu garuruwan, kamar muna da shi a Maiduguri, muna da shi a Kaduna, muna da shi a Zaria, muna da shi a Katsina, akwai a Sokoto, muna da shi a Lagos. Babban head office ɗinmu, kamar yadda na ce, a kasuwar Sabon Gari, a ƙofar Milo, layin Ahmad Mai Turare, a number shago MB 2A1. Sannan muna ba da sari, sannan muna maraba da masu siyan ɗaɗɗai ko sari. Sannan muna delivery nationwide, ko ina a ƙasar nan kake, hatta wajen ƙasar nan muna tura kaya. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 07078070869, akwai 08038256194.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hajiya Firdausi Hamisu Ɗan Kaka, CEO FDK Global Resources. To jama'a, muna nan fa a filin Trade Fair. Mun kawo muku kaya designers ga su nan. Mun kawo muku food warmers saboda amfanin azumi, ga su nan kala-kala. Wasu ma yau muka samu muka yi launching ɗinsu. Mun kawo muku filasai na shayi kala-kala. Mun kawo muku flask ma dai madaidaita haka dai, daidai yadda kowa zai iya siya. Ga chafing dish saboda amfanin azumi, su ma duk mun kakkawo muku. To muna fatan za ku fito kwanku da kwarkwatan ku, ku zo wannan guri ku yi mana ciniki. Sannan kuma bayan Trade Fair ma dai muna nan a unguwar da take Court Road, address ɗinmu Ribadu Road, number 32 Ribadu Road. Muna nan akan titin Ribadu Road, shagon mu yana nan. Insha Allah idan ku zo za ku samu kaya masu inganci da rahusa. Muna ba da kaya akan farashin sari. Sannan kayan mu masu quality ne dai, ba sai mun faɗa muku ba, kun sani dai, wanda suke siya sun sani. Sannan muna da kaya latest wanda ba a ko'ina ake samun su ba. Muna fatan za ku zo ku yi mana ciniki. Sannan muna delivery ko ina, ƙasashe ƙasashe, ba wai iya Najeriya muka tsaya ba. Yawwa, maƙotanmu muna tuttura musu kaya ko ina, kamar irin su Nijar, Mali, Ghana, Kwatano, Cameroon, duk dai ko ina haka dai makota makotanmu muna tura musu kaya insha Allah, kuma cikin aminci kaya na zuwa cikin kwanciyar hankali. Lambar wayar mu da za ku same mu ta WhatsApp 08037012622. Insha Allah ku taɓa mu ta WhatsApp za ku same mu, za ku samu kayan mu masu inganci da rahusa. Sannan kayan mu ba a ko'ina ake samun su ba. Kaya ne na 'yan gayu sosai, kuma muna da na 'yan madaidaita ma, duk za ku same su da inganci da rahusa insha Allah akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum mutanen duniya gaba ɗaya, mutanen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunana Hajiya Firdausu matar da ta Muhammad Sudan. Na kawo sirrika kala daban-daban da ba zan bayyana ba, sai dai kun zo ƙafa da ƙafa. Ina nan a cikin Trade Fair wadda take ci a yanzu a Kano. Na kawo wani antu ba a sha sai bayan shekara ɗaya, yana inganta soyayya da mai gidanki. Na kawo tabaje mai yasin, na kawo ni'imatin zau na sa mace da mun gaba, na kawo gumban nonon raƙumi, na kawo zuma, na kawo sabulun muski, na kawo turaren wuta mai haɗi 61, yana sa ɗaki ƙamshi, mai gidanki insha Allah zai ƙara ƙaunar ki gaba ɗaya. Na kawo na farin jini da na kwarjini da na ɗaukaka. Na kawo sirri, sirrin nan dai da ba zan bayyana shi ba sai kun zo, da humra ta mara ta ɗaukar hankalin mai gida. Ku same ni a Trade Fair wadda take ci a yanzu. In kin shigo hall, hannunki na dama, in kin shigo hall, ina nan a kusa da gwangwani, kamfanin gwangwani. Sai kun zo. Ga lambar wayata shine 070 44 40 44 03. A zo a kwashi garaɓasa da shawa da ta gyara fuska, akwai turmus na gyara jiki gaba ɗaya. Sai kun zo. Ina muku fatan alkhairi, a garzayo a kwashi wannan garaɓasar da na kawo.
Zamto daban a cikin.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da cunkoson ababen hawa a jihar Kano, Karota, ta ce za ta ci gaba da tabbatar da dokar da gwamnatin jihar ta sake tabbatarwa ta hana yin acaɓa a ƙananan hukumomi tara na birnin. Shugaban hukumar, Honorable Faisal Mahmud Kabir, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. A cewarsa, hukumar Karota za ta bi sahun takwarorin jami'an tsaro domin ganin an tabbatar da kawar da wato sana'ar acaɓa a ƙananan hukumomi tara da aka haramta. Gwamnatin jihar Kano ce dai ƙarƙashin ma'aikatar shari'a wato da kuma ma'aikatar yaɗa labarai suka sanar da hana acaɓa A birnin, bayan da aka yi zargi wasu na fakewa da acaɓa wajen aikata laifuka. Shugaban hukumar ya buƙaci waɗanda suke yin acaɓar da su gaggauta kaucewa karya doka ko kuma su fuskanci hukunci. Shugaban ya kuma wato bayyana gwamnan jihar Kano a matsayin mutum mai hangen nesa da kuma ɗaukar matakin gaggawa domin tsare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. A nan kuma 'yan bindigan da wato mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a coci a jihar Kwara sun shaƙi iskar 'yanci. 'Yan bindiga ne dai suka shiga wata coci tare da yin garkuwa da mutane yayin da suke tsaka da ibada, bayan da suka hallaka wasu. Rahotanni sun tabbatar da cewar an yi garkuwa da mutane wato mutanen ne yayin da suke ibada a cikin cocin. Mutane 38 aka kuɓutar zuwa yanzu waɗanda suka koma jihar, wato suka koma ga 'yan uwansu. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, wato babban sakataren yaɗa labaran shugaban ƙaramar hukumar Ekiti, Prince Dada Sunday, wanda ya ce mutanen sun koma gida bayan da aka jagoranci kuɓutar da su ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa. A cewarsa, mutanen sun je wato sun koma Eruku da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin ranar Talata, sannan sun samu wato tarba daga 'yan uwa da kuma mambobin wato mutanen garin. Shugaban ƙaramar hukumar Ekiti, Honorable Awelewa Olawale Gabriel, ya miƙa mutanen ga gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak a Ilorin, babban birnin jihar. Gwamnan jihar ya bayyana wato ya yaba wa shugaban ƙaramar hukumar da kuma wato shugaban ƙaramar hukumar ya yaba wa shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da jami'an tsaro waɗanda suka sanya hannu wajen ganin an kuɓutar da mutanen. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da abokanan aiki, sunana Bukar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.